Duk ɓoye-ɓoyen da take sai da muka gani. Ko tsakar gidan nan ba ta son fitowa saboda rashin gaskiya. Ta san ta shigo da ciki gidan nan. Kasim yayi saurin cewa a'a inna, ba da shi ta shigo ba. Lantana ta ce ka ji sakaran banza, to ya aka yi ta samu ciki bayan kwanan ka ɗaya a garin nan ranar buɗe kai, kuma a ɗakin Habibu ka kwana, babu wata alamar da ta nuna ka kwana da Safiya, ko kuma kana nufin a kwana 20 ɗin nan da ka dawo har cikin ya shiga ya bayyana kansa? Na gaya maka tun bayan tafiyarka muka gani tana da shiga ciki. Zai yi magana Lantana ta ce tashi ni ka bani wuri shashasha kawai, bari malam ya shigo gida, in kuma a kwararo kai mata sai ka faɗa masa. Ta yi fice wata cikin fusata. Kasim ransa ya ɓaci sosai, ya koma ɓangarensa ya tarar da Safiya a kwance, bacci ya soma ɗaukar ta, sai soma jin tausayinta. Komai aka ce wa Safiya shin ya janyo mata, tunda shi ya takura ta kuma ya hana ta bayyana abin da ke tsakaninsu. Gashi ana neman sheganta musu ciki. Kai Allah ka raba mu da jahilci da talauci, ya faɗa a sarari. Murya babansa ya je yana kiransa, ya miƙe da sauri ya fita, ya tarar da shi a zaune a katon suran gidan, yana zaune a kan buzunsa inda ya saba zama. Kasim ya durƙusa a gabansa. Malam Isyaku ya ce zama za ka yi sosai. Wata magana na ji wurin Lantana mara daɗin ji, wai matarka da ciki ta shigo gidan nan. Kasim ya goge gumin da yake to masa a saman goshinsa, ya ce da babansa, ni ma yanzu nan da na dawo daga masallaci take gaya min. Ya sunkuyar da kansa yana ɗan zane a kan ƙasa. Kace ni dai abin da na sani Safiya bata shigo da ciki gidan nan ba, cikin a nan ta same shi. Domin ya shiru yana jin nauyin kalaman da yake shirin faɗa. Malam Isyaku ya ce magana za ka yi sosai domin a samu hanyar da za a warware matsalar cikin sauƙi. Ni kaina na yi mamaki domin yarinyar nan a gaban mu ta taso, ko sa Haulatu da na haifa ta fi su nutsuwa da kamun kai. Shi yasa da na ji magana auren ku na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kasim ya samu ƙarfin gwiwa ya gyara zama, sun koyar da kansa ƙasa ya ce ta ranar buɗar kai na shiga ɗakinta, kuma ni na roƙe ta da kada ta yi wani motsin da zai janyo hankalin jama'a gidan nan ɓangaren namu, domin ni ba na son abubuwan al'adar da ake tunda komai sirri ne tsakanin mata da miji, bai kamata a dinga yayata ba, kuma ni ma za a ga kamar na yi rashin kunya. Tun daga ranar buɗar kai na je wurinta, shi ya sa muka rufe komai, kuma tun wancan lokacin ne ta samu ciki. Ita kanta da na gaya mata tana da ciki ba ta yadda ba, har yanzu ma ba ta san tana da shi ba. Malam Isyaku ya ce tashi ka je ka ci gaba da kula da matarka, Allah ya muku albarka. Amin baba, ji Kasim zuciyarsa ta fes. Salantana suna zaune a tsakar gida suna jiran hukuncin da Malam Isyaku zai yanke wa Safiya. Suna ganin Kasim ya shiga ɓangaren sa sai suka dinga leƙe ta katanga, dama haka suke, ba ga su yaran gidan ba, ba ga iyayen ba. Da zarar Kasim ya shiga ɓangaren sa sun dinga leƙe kenan, balle yau da suke sa ran alakaɗa Safiya shegen duka a yi waje da ita, su kuma su mata atile har ƙofa gidan iyayenta, ana mata waƙar ta yi cikin shege. Har Kasim ya shigo tana ta baccinta, ya zauna kusa da kafarta, ya kama 'yan yatsun kafarta ta yana ja a hankali, ta buɗe idonta tana kallon sa, ya ce a tashi daga bacci haka, la'asar ta yi. Ta koma za ta kwanta, ya ce Allah tashi zaki tunda yamma ta yi, ko so kike yi ki tashi da ciwon ka? Da za mu matashin daga kanta yana dariya, ta bi shi da gudu suka shiga cikin ɗaki. Lantana ta dubi Sade, ke me zan gani haka? Ko malam ɗin bai yi masa magana ba, ki duba ma wani sakarci da suke yi, babu ma abin da ya dame su. Atika da ke zaune tana kallon su suna leƙe tana bakace tace ku dai wahala ba ta ishe ku ba, ku zauna kuna leƙen ƴaƴan cikin ku, ba ko kunya, kuna cikin abin da bai shafe ku ba saboda Allah. Lantana ta ce eh, ke ce dai bai shafe ki ba, tunda ko dan tsuntsu baki haifa ba, balle ai miki gori ma. Atika ta ce ai haƙuri, abin bai kai na gorin haihuwa ba, nufi ne na Allah, kuma ba ku kuka ba kanku ba, Allah ne ya ba ku. Ni ma da bai bani ba, ba wani abu ne masa bai hana ni, kuma ba na fitar da rai da samun rahamarsa. Ta haɗa tsabar da take baka cewa za ta bar wurin. Sade ta ce uwar tsari, ai mu ma ba mu hana ki haihuwa ba, sha sha sha. Bata tanka masa ba, ta shiga ɗakinta. Da daddare Malam Isiyaku ya shigo gidan yana cin abinci. Lantana ta ce malam ya magana yarinyar nan ne Safiya? Bai tanka mata ba har sai da ya gama cin abincinsa ya kiran su gaba ɗaya ya ce na yi magana da Kasim, da kansa ya tabbatar min da cewa shi ne ya so masanin Safiya ya mace, Kuma daren da aka yi buɗar kai ya shiga ɗakinta, saboda irin rashin hankalin nan naku ya sirrinta komai da matarsa. Ranar rabo ya shiga. Saboda haka duk wacce ta sake sheginta wa Kasim ɗa a bakin aurenta. Magana malam ta kaɗa su sosai, musamman Sade da Lantana. Atika kuwa cewa ta yi, malam ayi haƙuri, idan ma da tunani mutum da matarsa ai ba sai an shiga tsakaninsu ba. Idan da matsala shi da kansa zai magana. Allah ya sauke ta lafiya. Amin Atika, Jimal Isaku. Lantana ku sai ta hau share hawaye tana cewa ai da ma tun Kasim yana ɗan ƙarami ake nuna masa iyakacinta a kansa, tunda ba ita ta haife shi ba. Sade ku cewa ta yi, to malam daga gyara kayanka sai ya zama sauke mu raba. To ko kwarto Safiya za ta shigo da shi gidan nan ba za ka ji a bakin mu. Malam Isaku ya ce da ya fi miki sauƙi, domin abin da bai shafe ka ba ma daɗin kallo gare shi. Dole ta sa suka daina zancen cikin Safiya, amma cikin zuciyarsu Sade da Lantana kowace cike take da Safiya, ita kaɗai ta tsone musu ido. Wata biyu cikin Safiya ya turo riga sosai, tana zaune ta rafka tagumi, ba abin da ke damunta illa kumburin da cikinta ta ga yana yi, musamman idan ta ci abinci, ga wani irin motsi da ke firgita ta. Kasim ya dawo daga cikin kasuwa ya ga Safiya a zaune ta haɗa tagumi, ya janye hannunta gefen fuskarta. Safe Safe, menene? Wa ya taɓa miki? Maimakon ta magana sai idan ta yi ciko da kwalla. Subhanallah, Safiya me ya faru? Ko baki da lafiya ne? Di ya ruɗe ya diriri ce, da kyar ta iya warware masa matsalar da ke damunta. Yace muga cikin. Ta ɗaga rigar tana cewa har kanwa fa nake sha, amma kamar daɗa girma yake. Yace Safiya ki daina shan kanwa, ba kumburi ba ne, ciki ne da nake faɗa miki tun lokacin da na dawo. Kin yarda kika yi, shi yasa na ƙyale ki kawai. Ta kama kuka sosai tana faɗin ita ya za a yi a ce tana da ciki bayan sau ɗaya ne kawai, kuma bata san wani ba sai shi. Ya zauna sosai yana rarrashi, haba Safiya, ai lokaci ɗaya Allah na iya yin ikonsa. Rabban ne ya danne tausayinki, sai da na fitar da rabban da yake jikina, kada ki damu. Da kyar shawo kanta ta shiru, ya lallabe ta da soyayyarsa, ta manta da komai, suka shiga tattalin abin da yake cikin. Ranar da Safiya ta cika wata 6 da kwana 20 a gidan, da safe ta dinga jin mara tana ciwo da kwankwasanta, ta dinga zuba wa Kasim shagwaba, shi ko ya ɗimoce. Ya damu ƙwarai, sai sanne yake mata. Ya ɗauki allo ya rubuta bismillah, ya cika allon tsab, ya wanke ya bata ta sha. Ba jima ba bacci ya ɗauke ta, tayi bacci sosai, ta farka ciwon ya mata sauƙi, sai dai yana ɗan murɗa mata. Lantana ta leƙa ta katanga ta ce, Safiya lafiya dai? Yau ba mu ji motsin ki ba. Kasim ya ce ciwon ciki ne ke damunta, shi yasa bata zo ta gaida ku ba. Ayya Allah sauke, inji Lantana. Ta koma ɗakinta ta sauke kwallata tana dariya. Lalle komai da ranarsa. Ashe maganin nan zaka yi min rana? Ta ɗauko wani kullun garin magani. Zan yi maganin ku, sai na zubar da cikin in ga ta so. Tun ba ya hudan ba ma malam ya fara faɗa mutane magana a kansa, kamar a kansa zai so mu jika. Ta jika maganin a kofi ta nufi ɓangaren su Safiya, ta kwankwasa ƙofar. Kasim ya buɗe. Safiya na zaune, Lantana ta mika mata. Maza shanye wannan maganin, maganin zaki ne, shine ke wahalar da mai ciki da ciwon mara. Yana nan na jika miki da yawa, kullum ki dinga sha. Safiya ta karɓi maganin ta shanye. Lantana ta karɓi kofin tana yi mata sannu, ta koma ɗakinta ta jika wasu sauyi daban maganin zaki. Safiya maimakon sauƙi ya ci gaba sai ciwo ya daɗa gaba, ta dinga daurewa don ta ga yanda Kasim ke damuwa, ko yaya ta gimtse fuska. Idan ta haka sai ya ce ya cikin ne? Sai ta ce masa a'a, bacci za ta yi. Ta shiga ɗaki ta kwanta, shi kuma yana aikin share gidan har yamma. Safiya na fama har dare. Tsakar dare juriyarta ta ƙare, ta dinga jin kamar za ta mutu. Ta tashi Kasim daga bacci ta ce wayyo Allah Kasim ka taimake ni, mutuwa zan yi. A firgice Kasim ya tashi, ganin halin da Safiya take ciki yasa ya fita waje da sauri, ya kwankwasa ƙofar Lantana. Ta fito ita ma da sauri. Ya dai Kasim? Tace jikin Safiya ne yayi tsanani. Tace mu je na ganta. Tana yin sallama ta shiga ta dafa Safiya. Sannan yar nan bari za ta yi, an ba mu wuri na gani. Tace Kasim ya fita, sai dai yana tsaye a bakin taga, walla ta cika masa ido. Yanzu yanda ya ci burin ganin abin da yake cikin Safiya, barinsa za ta yi. Lantana ta ce wa Safiya miƙe mu gani. Safiya ta haɗa gumin azaba ta ce ba zan iya miƙewa ba. Lantana ta ce kina zubar da jini ne? Safiya ta buɗe baki da niyyar ba Lantana amsa.
Sai wani yunkuri ya hana ta. Sai ga ya ta faɗo da mabiyarta guda gaba ɗayansu. Yar mitsitsiya tana wani irin kuka a hankali can ƙasan makoshi. Lantana ta ce ashe haihuwa ce. Ta fita da sauri. Kasim na cewa ya aka yi? Bata bashi amsa ba. Ya leƙa ta tagar ya hango ɗan yarinya yar mitsitsiya a kwance. Safiya ta tagumi tana kallon yar. Kasim ya ɗaga hannu yayi wa Allah godiya. Lantana ta shiga ta yanke cibi ta naɗe yan na azani. Sade kuma ta ɗora ruwan wanka. Kafin wayewar gari Sade da Lantana sun gyara mai jego da yarta, sun gyara ɗakin mai jego. Kwanaki biyu da haihuwa, labarin haihuwar Safiya cike garin cikin kwanaki biyun nan. Safiya ta sha mamaki. Mutanen garin kalilan ne ba su zo ba. Kowa burinsa ya ɗauki yar. Da an ɗauke ta sai ka ji ana cewa ya ku ga ta nan tubarkalla babba da ita katuwa. Ita Safiya jinsa kawai take ita tunda take ganin jariri bata taɓa ganin mai kankantar ta ba. Wata Asabar mai kalwa da ta shigo ta ce a ikon Allah, kin ga biki wata 6 har an samu karuwa. Bayan fita Asabar mai kalwa, Safiya ta yi tagumi tana ƙirga kwanakinta. A tabbas Asabar mai kalwa ba ta yi ƙarya ba. Watannin ta 6 da kwana 23 yau. To dama ana haihuwa wata 6 ne? Kai bata taba ji ba. Ita kuma ta san bata taba sanin wani ɗa namiji ba. Tana cikin wannan tunani kawai sai ta ji yayar Kasim da ta zo daga gidanta barka Hafsatuwa ta ce maza ki fita bakar munafuka, ki nemi uban yarki. Allah ya isa bata mana suna da kika yi. Takardar sakinki ta riga ki zuwa gidanku. Ɗauko shege yarki ki fito ki ba mu wuri. Kasim ya ce kar ki ƙara sheganta min ya Hafsatuwa. An yi muku yadda kuke so tunda kun tursasa ni na saki safi, amma ya daita waje kuma ba shegiya bace. Ba su saurari Kasim ba, haka suka tasa Safiya a gaba da jaririyarta a hannu har ƙofar gidansu. Ta wuce za ta shiga gidan. Malam Mudi ya ce ke me za ki shiga min da wannan yar? Sai ki je ki nemi uban yar ki kai masa can, amma ba za ki zauna min a gida ba da yar shege. Kukan Safiya ya yawaita ta kasa ma magana, duk jikin ta rawa yake. Malam Mudi ya ce za ki fito ko sai na ɗauko baranda mitu? Safiya ta ce Allah baba ba shege ne ba. Baban nata ya juya da sauri ya ɗauko baranda miyayo kanta sannan ta fita. An tsegumi na tsaitsaye a ƙofar gidajensu. Safiya na tafi tana kuka da jaririyarta a hannu har ta yi nisa da inda jama'a suke, ta ji ana kiranta. Ta juya bayanta sai ta hango mahaifiyarta Innani tana ta sauri da tare da ita. Safiya ta rushe da kuka. Innani ta karɓi yar daga hannun Safiya ta buɗe ta tana kallanta. Safiya ta ce na rantse da girman Allah Innani, ban taɓa yin lalata da wani. Wannan yar kasanci kuma shi ma da kansa ya gaya musu. Innani ta share ƙwalla ta ce kada ki damu Safiya, tozarta da cin zarafi kawai ake neman mu da shi, amma duk wanda ya kalli yarinyar nan ya san bata ci kama bakwanni ba, numfashi ne kawai Allah ya nufa za ta yi. Kuma ni ma ina da tabbas a kanki, tun san da kika fara al'ada ido na na kanki, ina ƙirga kwanakin yinki, ko bara kafin bikinki ne kika yi tsarki. Kuma ranar da Kasim zai tafi ya zo gidan mu shi da abokinsa ya ce shi baya son abubuwan al'adan nan da ake, shi yasa za mu ga ba a wasu abubuwan da ake ba, amma ya gode da irin tarbiyyar da muka yi miki. Kin ga a nan ya nuna shi ne ya san ki mace, saboda haka kada ki sawa kanki damuwa. Shi ma malam ɗin a hankali zai gane gaskiya. Ke dai ki kula da yarki sosai, kin ga ba ta da kwari, kada ki dinga jagwalgwala ta, ki dinga rufe ta sosai. Ki je can kwasan gwani, idan kin je ki ce a nuna miki gidan ta binne, kanwan mahaifiyata ce, ki gaya mata duk abin da yake tafa da ki, na san za ta karɓe ki ta riƙe ki amana. Ga wannan kuɗin ki riƙe a hannunki, ki kula fa da yan nan sosai, amana ce Allah ya baki. Safiya ta durƙusa a ƙasa, nagode ina ne. Kada ki damu Safiya, ni ma idan komai ya lafa zan zo. Ta bata wata leda, kayan sawarta ne da na jarirai. Ta ce kayan yaran in ji yar uwarki. Nagode inna ne, ki ce mata nagode sosai. Inna ne ta sake nannaɗe yarinyar nan cikin zani, sannan ta ce Safiya ta juya bayanta, ta ɗora mata ita a baya, ta ɗaure ta tsam, ta rufe wani zanin, sannan Safiyar ta lulluɓi. Innani ta juya da sauri, zuciyarta na zoge, ta kasa jurewa hawaye. Hawaye ku suka dinga zuba daga idanunta. Lalle ita na cikin jarrabawar rayuwa. Safiya na tafi cikin daji tana share hawaye. Kwasan gami wani ƙauye ne tazararsa da nisa, amma dole a yi tafiyar ƙasa. Da azahar Safiya ta iso ƙauyen, bata sha wahalar tambaya ba, sai ga ta a gidan ta binne. Ta sallama, ta binne ta fito daga ɗakinta.
Ta tsaya sosai tana kallon Safiya, sannan ta ce, wa nake gani kamar amarya Safiya? Ni ce inna, Safiya ta faɗa da murmushi. Lale maraba da ke, shigo mana Safiya. Gidan ta binne gida ne mai girma. Ɗaki ɗaya ne a ciki sai ban ɗaki. Sai rumfar da dabbobin ta suke. Ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa Safiya, ta ɗebo mata ruwa da abinci. Ruwan Safiya ta iya sha, abincin kasa ci ta yi. Ta binne ta dube ta. Lafiya dai Safiya? Ni fa hankali na ya tashi. Wata 6 kenan fa da yin bikin naki. Har kin so mu fita? Walla ta tara idan Safiya. Zuciyarta ta dinga bugawa da sauri da sauri. Ta dinga shakkun gayawa ta binne kada ita ma ta kore ta. Ta binne ta dinga lallashin ta har ta shiru. Bata yi magana ba sai ta kwance goyonta. Ta dora akan cinyar ta binne ta ce, iko sai Allah. Ta buɗe jaririya ta ganta ƴar ƙarama, ta yi sauri ta miƙe ta rufe ta. Ai wannan bakwai ne ce. Watanni ba su kai ba. Ta sake kuɗin da ne ta azani. Haihuwa kika yi Safiya? Ta binne ta sake tambaya. Jin Safiya ta yi shiru, ita kam ta rasa mata inda za ta fara. Ita kanta ta kasa ganewa wannan al'amari. Wannan abu ya girma kwakwalwarta. Ta binne ta zauna a gefenta. Safiya, komai kika ga ya samu bawa kaddara Ubangiji ce. Shine ke shiryawa bawa yanda rayuwarsa za ta kasance tun daga ranar haihuwarsa har zuwa ranar mutuwarsa. Kuma babu wani bawa da ya isa ya guje wa kaddarar da Ubangiji ya shirya kansa. Sai dai bawa ya kasance cikin addu'ar neman dacewa da rahama Ubangiji. Ki yi tawakkali Safiya, ki faɗa min me ya faru da ke. Maganganun ta binne sun ƙarfafa mata gwiwa a yanzu, kuma ta san ta binne za ta fahimce ta, tunda ita ta san kaddarar Ubangiji. Allah ya yaye mata ƙarfin jahilci. Cikin sassanyen murya ta kwashe duk yanda abubuwan suka faru a kanta ta faɗa ta binne. Ta binne ta sake rungume jaririyar tana kallon fuskar yarinya. Allah sarki mai iko. Ke kuma baiwa Allah haka kika zo cikin mutanen da jahilci yayi wa kanta, shi yasa suka kasa fahimta abu mai sauƙi ɗinkin kwalaba. Ai ana yin haka. Maganar da aka yi akan ba a haihuwar ɗan wata 6, ba a ce har da wanda ya zarce wata 6 ba. In har ya zarce wata 6 ana haihuwar yaro kuma ya rayu idan Allah ya so. Ba su duba kankantar yarinya ba ma, saboda idanuwansu sun rufe da son kulle shari. Safiya ta ce har cewa suke yarinya katuwa ta barkalla da ita, ni ko saboda kankantar ta da nake gani har tsoronta nake ji wani lokacin ma. Ta binne ta dariya, yaro yaro ne, me abin tsoro anan? Abin da ya fito daga cikin ka ga ta nan dai kwaza ita har ka ji tsoronsa. Jaririyar ta dan motsa, ta birni ta ce ba ta nono, ta miƙa Safiya ita. Ta ɗaga riga za ta ba ta nono, ko kaɗan yarinyar nan bata kama nonon da aka dungura mata. Ta birni ta ce tana kama kuwa? Safiya ta ce ai ba ta kamawa, bata taɓa shan nono ba kenan. Safiya ta ɗaga kai, ai ba ta ko alama kamawa. Ta birni ta fita ta wanke cokali ta karɓi jaririyar. Safiya ta riƙa matso nonon a cokali, ta birni na ɗora jaririyar har sai da suka ga ta yi bacci sannan suka ƙyale ta. Ta birni na cewa dama yunwa ce take damunta, kwana biyu ba abinci, ai bace girman da za ta kama nono ba. Ta miƙa Safiya ita ta ce rungume ta sosai ta dinga jin ɗumin jikinki. Sai da ta ga Safiya ta yi kamar yadda ta faɗa, sannan ta fita ta ɗora ƙaton tukunya ta sa aka tsinko mata ganyen runhu, ta ɗora ruwa ya tafasa ta yi wa Safiya wankan jego. Kafin ta fito ta cika kasko da garwashi, ɗakin ya ɗumi, ta dinga gasawa yarinyar cibiya ta ce ita ba za a yi mata wanka ba. Sai ta narka man kaɗanya ta goge mata jiki da shi, tana gasawa jaririyar nan cibi. Take ba Safiya labarin ‘yarta ta biyu Hauwa, ‘yar Fulani, bakwai ni ta haife ta. Da yake a birni ne can inda ta yi aure fage, a asibitin birni aka sa yarinya a kwalaba, wai kwalabar ɗumi ne da ita. Su da kansu likitocin suke koyar da su yadda za su ba wa ‘yar nono. A nan ta ga yadda ake wa bakwai ni, ta ce ko ‘yar Fulani ta fi wannan ‘yar girma, ya kamar ‘yan mage. Safiya ta ji daɗin zama da tabbin yadda take ta kwantar mata da hankali, ta ba ta labaran da suka kama da abin da ya same ta. Makota suka ta shigowa. Ta binne ta ce jikar ta ce auren ce mutu, ta taho wurinta. Ta haifi bakwai ne, ba ta barin kowa ya ɗauke ta, sai dai a ganta tana kwance kowa faɗa yake kai tubarkalla, ƴar ƙarama kamar bata kai bakwai nan ba. Washe gari da safe Safiya tana zaune gaban wuta tana jin ɗumi, tana cin ɗumame. Ta birnin na gasawa jaririya cibi. Mai waina kawar ta birni na share tsakar gidan, suka dinga jin sallama suru. Mai waina ta leƙa Safiya na jin muryar yayanta Zakari na cewa, ko nan ne gidan ta birni? Mai waina ta ce, nan ne, shigo mana ɗan samari. Mai waina ta shigo da sauri. Ta birni, kin yi baki, ina jin daga Gezawa ne. Ta birni ta ce, shimfiɗa musu tabarma. Ta shimfiɗa tabarma a tsakar ɗakin. Ta birni ta miƙe ta leƙa ta ce, ku shigo mana samari, sannan ku da zuwa, marabanku, sannan ku lale. Zakari ne so ma shigo, Kasim ya biyo bayansa. Kaɗan ya rage loma tuwon da Safiya ta kai bakinta ta subuce ta faɗa kwanan tuwon. Zuciyarta ta dinga bugawa da sauri da sauri, fargaba ta mamaye ta, ta kasa cewa komai. Tana jin su suna gaisawa da tabanni. Zakari ya ce, dama inna ni ce ta ce na biyo sahu ko ta iso, ashe ko ta iso. Tabanni ta ce, Allah ya kawo ta lafiya, ashe kuma haka lamarin ya kasance. Zakari ya ce, ni ma sai da na dawo da yamma daga gona inna ni take gaya mu, dan dare yayi ne, da tun ajiyan zan biyo sawunta. Tabanni ta ce, haka ne, jahilci ne kawai yasa suka kasa fahimtar lamarin, amma ana yin haka, ko da girman yarinyar suka kalla ma sun san watannin ta ai bai kai ba. Sai a lokacin Kasim ya dago kai ya ce, wannan gaskiya ne, su har da matsana da suka yi, banda haka Juma ma yar malanta ne mu, haka ta haifi, amma babu wanda ya ce wani. Zakar ya dubi Safiya da ta sunkuyar da ke, ko baki gaida ni ba ai kya gaida Kasim. Ya dubi ta binni, Kasim ya sake sunkuyar da kai. Ta binni ta ce, sannu ka ji yaro, addu'a za mu dinga yi Allah ya sa a gane gaskiya, ita kuma Allah ya raya ta ya ba uwar lafiya. Amin summa amin.